Daga ƙarshe, akramakallah, wannan ya ce yana so ko a taƙaice ne kai masa bayani akan yadda mala'ika Jibril alaihi salam ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin Alƙur'ani.
To, wahayi ya zo ne ta hanya biyu. Hanya ta farko shine Jibrilu ya zo a siffarsa ta Jibrilu. Idan ya zo a siffarsa ta Jibrilu, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai Allah ta'ala ya sa siffarsa ta zama irin ta Jibrilu, ma'ana sai ya zama shi ma siffar ya siffa irin ta mala'iku. Shi na ga sahabbai sun ce idan za a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, sai su ga ya kamarsa ta canza, ya koma ba wato kamar shi ma mala'ikan ne, dan ya zama saƙon ya zama ya taho daga wannan zuwa gare shi alaihi salatu wassalam.
Haka haka.
Shi ne take cewa sai ka ga abin nan ya zo masa kamar silsilatul jaras. To yana jin wannan sai ya shirya, sai ka ga Jibril ya sauko, sai sauka masa, sai an gama masa wahayi, sai kaga kuma ya dawo cikin wahayinsa.
Allahu akbar.
To sannan ko kuma a lokacin da mala'ikan kuma zai zo da siffar mutum, sai magana kamar mutum da mutum. Wancan kamar mala'ika da mala'ika, wannan kamar mutum da mutum. A gane, kaga siffa biyu kenan.
Haka.
Ya zo a Jibrilu a siffarsa ta mala'ika, ko kuma ya zo a siffa ta mutum. Kuma dama mala'iku suna iya siffantuwa da siffa ta mutum. Fatamathala laha basharan sawiya. Haga lokacin da Maryam, Jibril ya zo, ai ya zo mata a siffa ne ta mutum namiji. Ta ce inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya. Kaga ya zo a siffar namiji ne. Haka lokacin da aka aika mala'iku su je su halakar da mutanen Annabi Lutu, ai sun zo gidan Annabi Ibrahim a siffar mutane, har ya kawo musu gasasshen abin nan, ɗan abin nan sa.
Sa.
Ko?
Eh.
Sai ya ga basu ci ba. Suka ce mu ba mutane bane, mala'iku ne. Mun zo ne mu maka bishara ko mu je mu halaka da mutanen Annabi Lut. Kaga a siffar mutane ainihin wato suka zo anan.
Haka.
To kaga sannan kuma haka nan lokacin da wato Jibril ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo da siffar fararen kaya da baƙin gashi, ba a ganin alamar tafiya tare da shi, ba a ganin kuma ba wanda ya san shi a gurin, har zai zo sa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya jingina gwiwarsa zuwa gwiwarsa, sannan fa asnada rukubata ila rukubata wa za kafaihi ala fakhizaihi. To da haka kenan kaga siffa biyu ce Jibril yake zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita da wahayi. Siffa ta farko, ya zo a mala'ika. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma sai Allah ya bashi siffa kamar irin ta mala'ikan, sai ya zama ya iya karɓar wahayin mala'ika zuwa ga shi ma siffar da Allah ya bashi a lokacin ta ya karɓi wahayin ta zama irin siffa irin ta mala'ika.
Mala'ika. Eh.
Ko kuma ya zo masa a mutum, sai su magana tsakanin mai siffa ta mutum da mai siffa ta mutum, kamar yadda mutum da mutum suke magana. To kaga wannan duka wato sukan zo Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Alqur'ani da hadisi suka tabbata. Wa ma kana bashi an yuta illa wahayan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan. Kaga kenan ko Allah ya masa wahayi kai tsaye, ko kuma Allah ya aiko Jibrilu, ko kuma Allah ya magana da shi ta bayan tsari. Kaga daga cikin nau'in wahayin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wahayin da ya je sama ya je karɓo a wurin Allah kamar sallah. Akwai kuma wanda Jibril ya zo masa a siffar mutum kamar yana kan kujera, ya ce masa iqra'a, kana ma ana biqari. So Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kawo wajen hanyoyi ko takwas ko bakwai waɗanda Jibril yake kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wata rama kimsa masa abin ake a rai kawai, sai ya ji an kimsa masa abin a cikin zuciyarsa, an masa ilhamarsa. To duk waɗannan mutum ya je faɗaɗa zai ga bayanai sosai game da nau'in yadda wahayi yake zuwa Annabi. Wata ran kuma ya zo masa kamar silsilatul jaras, shine zaka ga cewa sai kuma ya siffati da siffa irin ta mala'ikantaka, sai kaga kuma sai ya karɓo wahayin, sai kuma ya dawo siffa irin ta mutuntaka, alayhi salatu wassalam.
To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu baki ɗaya, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin. Mun gode muku ƙwarai da kuka bada lokacinku wajen kallon mu da sauraron mu. Da fatan kuma Allah ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da malam yake fahimtar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Sai lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da, wato za a ga mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan, anan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin dukkan abokan aikin da suka taimaka domin ganin cewa wannan shiri ya zo muku cikin nasara, musamman ma dai Injiniya Salahuddin Armayau da kuma Umar bin Kamis da Darus Sunna Studio da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Habib Ja'far Madobi da na jagoranta na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.